Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Idan Ka Ƙi Ji, wallafar Zulai Sabitu. Washe gari Alex ya zo ya tafi da ni tamkar yadda ya faɗa. Bintu sai addu'a take zuba min. Bayan mun isa inda za a yi hotunan, na hangi manyan kyamarori wanda ban taɓa ganin irinsu ba. Tuni kuma ido na ya kawo ruwa. "Kar ki fara Nur, abinda ba yanka ki za a yi ba, hoto ne fa kawai," ya faɗa tare da sakar min murmushi alamar ƙwarin gwiwa. Haka na ƙarasa aka yi min hotunan nan wanda sosai kuma na sha wahala, su ma na wahalar da su. Don wani lokacin sai an ɗauki hoto ya yi kyau, sai a lura da hawaye a fuskata. Sai bayan magariba sannan muka kammala. Wannan mutumin da ban san sunansa ba shi ne ya miƙo min kwalin turare tare da faɗin, "Tauraruwar mu mai ƙamshi ce." Karɓa na yi na shiga godiya kafin kuma Alex ya ƙaraso wajen. Cikin sigar wasa ya ce, "Martin, ni ma fa mai turaren ban fesa shi ba, sai ka wani bata shi ta fesa?" Dariya wanda aka kira da Martin ɗin yayi ya ce, "Yallaɓai, amma ai turaren na mata ne." Sai kuma ya sosa kai ya ce, "Ai kuwa kishi ne ya rufe min idanu, dan na ga daga zuwanta har an fara nuna min bambanci." Daga nan muka yi masa sallama muka fito daga wajen domin zuwa gida. Sai da muka biya wani shago ya sayi wayoyi guda biyu kafin muka nufi hotel ɗin. Muna shiga na miƙa wa Bintu tata, muka haɗa baki wajen yin godiyar. Bai bar gidan ba sai da ya tabbatar da ya daidaita mana komai akan wayar. Bayan kwanaki 3 sosai tallar da Nur ta yi ta samu karɓuwa, domin turaren da suka buga na farko har ya ƙare. Sun fara ƙoƙarin haɗa wani wanda tuntuni sun samu manyan oda daga wasu kamfanoni har da waɗanda ba na ƙasar ba. Martin ne ya shigo ofis ɗin fuskarsa ɗauke da murmushi ya zauna ya ce, "Yallaɓai, a ina ka samu wannan jarumar?" A taƙaice ya amsa masa da cewa sista na ce. Sai ya gyaɗa kai ba tare da ya tsaya yin dogon bincike ba ya ce, "Yallaɓai, duk da dai ta ba mu wahala, amma tabbas ta yi ƙoƙari gaskiya, idan da hali kar ta suɓuce mana." Shiru ya yi alamar nazari kafin ya ce, "Zan yi magana da ita, idan tana sha'awar yin aiki tare da mu shikenan sai ta fara, amma akwai buƙatar ta haɗu da Madam Lee." Da sauri Martin ya ce, "Yallaɓai, kamar ka shiga raina wallahi." Gyaɗa kai yayi ya ce, "Shikenan, duk yanda muka yi da ita zaka ji." Washe gari yana zaune a ofis ya sami kiran wata baƙuwar namba. Bayan ya ɗaga mutumin ya gaishe shi kafin kuma ya fara yi masa bayani da cewa, "Yallaɓai, mun samo rahoton ka shigo da baƙi wanda ba su da visa kuma ba su da shaidar zama ƙasar nan." Gyaɗa kai yayi kafin ya shafa sajensa ya ce, "Ƙwarai haka ne. Yallaɓai, ka yi abin da ya dace saboda kai babban mutum ne kuma ka san doka." Sai ya gyaɗa kai ya ce, "Zan ya ɗan bani lokaci, ko yanzu ma wasu uzuri ne suka shige min gaba." Nan suka yi sallama bayan Alex ya ɗauki alƙawarin zai yi abin da ya dace. Shiru yayi yana nazarin abin da zai biyo baya. Ya san sarai haka nan ba tare da wata hujja ba, ba za su yarda su amince da zaman su Nur a ƙasar nan ba. Shi ko yana da buƙatar haka, musamman yanzu da ya fahimci Nur ɗin za ta iya yin aiki da kamfanin su. Waya ya ciro ya kira wani mutum ya yi masa bayanin abin da yake faruwa. Sai mutumin ya ce, "Hanya mafi sauƙi ka samo musu scholarship, sai dai kuma kaga ita ɗaya ba zai yiwu ta samu ba, sannan ko ita wadda take iya samun ma ba za su bata ba tunda dai tana da ɗa. Da ma 'yar ƙasar ce to za ta iya samu. To yanzu menene ya dace a yi?" Ya tambaya cike da zaƙuwar jin amsar. "Ku shirya auren bogi tsakanin ka da ɗaya daga ciki. Idan ya so za mu ba da hujjar cewa yaron da ɗayar 'yan uwanta ne, ita kuma matarka ce. Kaga ita za ta samu shaidar zama 'yar ƙasa kenan. Su ma za a ba su saboda ita ɗin 'yar uwarsu ce." Gyaɗa kai yayi kafin ya ce, "Ka shirya dukkan abin da ya dace, zan kawo amaryar ofis ɗinka sai a yi komai a nan." Zama yayi ya fara tunanin idan dai wannan ce kaɗai mafita sai dai ya auri Bintu, domin ba zai so ya dakushe wani damar da take shirin samu na zama celebrity ba. Tunda dai ya ga alamun a can ne kaddarar ta yake. Idan kuwa Bintu ce amarya, ya san sarai sai an kai ruwa rana kafin ta amince masa, domin ya san wace ce ita ɗin. Sai da ya gama sakar zuciyarsa kafin ya bar ofis ɗin domin zuwa hotel ɗin da sunar ɗin suke. Ina zaune Alex ya shigo ya zauna, bayan mun gaisa nan ya shiga kora min bayani dalla-dalla yanda zan fahimta. Sai bayan ya kai aya na ce, "San Bintu fa ba za ta yarda da wannan ba. Nur, ki lallaɓa ta, don wannan ce kaɗai hanyar ta dace da mu." Ajiyar zuciya na sauke kafin na kira lambar wayarta. Tana ɗagawa na ce, "Ku zo ɗaki, ina jiran ku." Bayan ta ƙaraso ta zauna tana wani harare-harare. Alex ya ce, "Wata rana sai idanunki sun faɗo a ƙasa kuma zaki ce na faɗa miki. Wai Nur, dama dan na zo na ga wannan mai kamar aljinin ne kika kira ni?" Girgiza kai na ce, "Dan Allah ki nutsu. Wata matsala ce ta taso muke so mu yi maganinta." Mai da hankalinta ta yi gare ni kafin ta zuba min idanu. Ganin haka na fahimci a shirye take don jin abin da zan faɗa mata. Haka kuwa na kora mata bayanai yadda za ta fahimta. Sai da na gama ta ce, "Tabɗijan, gaskiya ni dai ba zan yarda na auri wannan ba. Idan ma da wani ne sai na amince." Ta faɗa tana wani nuna Alex ɗin da yatsa, shi ma cewa yayi, "Idan ba dan Nur ba, ta ina zan fara auren ki? Ke kam sai mutum irin ki." Nan suka fara jayayya, dakatar da sunai na ce, "Ya isa dan Allah, ko da kun haɗu kamar wasu ƙananan yara.
Yara haka kuke, to ina dalilin wannan al'amari? Sai da suka nutsu kafin na ce, Bintu, kin san dai babu aure a tsakanin mace musulma da wanda ba musulmi ba ko? Gyaɗa min kai ta yi kafin na ce, auren bogi ne fa, babu wani shagali balle kuma wasu shaidu, domin babu auren a musulunci. Kawai a takarda ne zaki zama matarsa, babu abin da zai shiga tsakaninku. A nan ma zaki ci gaba da zama tare da ni, sannan kuma duk ranar da muka shirya komawa gida za a iya warware auren nan take, ko kuma idan kika samu wanda zuciyarki ta amince da shi, Alex zai cike takardar saki sai ki yi aurenki. Ido ta zuba masa tare da tambayar, wai da gaske ne? Ya ce, dukkan abin da ta faɗa miki gaskiya ne, kawai ina so ku samu cikakkun takardun ƙasar nan ne. Sai ta yi ajiyar zuciya kafin ta gyaɗa kai ta ce, na amince to. Murmushi na sakar mata na ce, sannu da ƙoƙari yar uwa. Shi kuwa Alex murmushi yayi ya ce, amarya ta Bintu. Wata uwar harara ta banka masa kafin ta ce, kar ma ka soma, dan ko a mafarki ba zan zama amaryarka ba, kuma na faɗa maka ba suna na Bintu ba. Dariya na shiga yi kafin na ce, yaushe ne ɗaurin auren? Ya ce, ku zauna cikin shiri kawai, zan yi ƙoƙarin samun mutumin da na aminta da shi wanda ba zai fitar da maganar ba, sai a yi komai a cikin sirri. Daga nan ya yi mana sallama ya tafi ya bar mu. Nan muka ci gaba da tattauna abin da yake faruwa. Washe gari kuwa Bintu ce ta ce da ni, ki shirya, Alex zai zo mu tafi wajen ɗaurin auren ku na bogi wanda kuka shirya. Dariya ne na ce, ko ma dai menene ki aure dai sai an yi shi. Dariya ta yi ta ce, wallahi ko a kwalar rigata, to menene ya dame ni? Haka muka shirya, ya sanar da mu yana bakin hotel ɗin. Muka sauka ƙasa muka shiga motarsa inda muka tarar da shi tare da wani. Ofis ɗin da za a yi ɗaurin auren muka nufa. Can na yi wa Bintu shaida, shi kuwa mutumin ya yi wa Alex kafin muka saka hannu a cikin takardun. Bayan mun fito ne kuma ya ce, ina passport ɗinku? Mika masa muka yi kafin kuma ya nufi wani waje daban, wanda ga dukkan alamu a can ne za a yi mana takardun zaman garin. Bayan mun gama komai muka nufi wani restaurant muka ci abinci kafin ya mayar da mu gida. A gajiya muka shigo gidan, wanka na yi tare da yi wa Habib, na zauna ina duba wata jarida da aka buga hotuna na akai. Bintu ce ta fito daga wanka ta ce, wallahi hotunan nan sun yi kyau Nur, kamar ba ke ba. Ni ma kallon su nake yi kuma tabbas ta yi gaskiya domin sosai suka yi min kyau. Hira muka ci gaba da yi da ita tana faɗin, kawai ki ci gaba da yin abinki tunda aikin ga sana'a ce. Gyaɗa kai ne na ce, ke kuma fa me zaki? Dariya ta yi ta ce, ni babu abin da zan yi wanda ya wuce na zauna a gida. Ai ni ce shugaba, ki je ke da Alex ku nemo kuɗi ku kawo min na kashe. Dariya na yi na ce, da alama kin fara yarda da wannan auren naku. Ita ma dariya ta yi ta ce, idan ban yarda da shi ba menene zan yi, tunda dai ku ne kuka yi min fin ƙarfi, ai magana ta ƙare. Washe gari Alex ya zo da takardun mu, karɓa na yi na duba tare da miƙa wa Bintu, ita ma ta duba da murna na ce, gaskiya mun gode sosai. Na ɗaga Habib ina yi masa wasa na ce, za ka samu damar yin karatu a wannan ƙasar, ka sami ilimi sosai yadda za ka koma gida Nijar ka yi aiki domin ƙasar mu. Dariya Alex yake yi min, wai a cewarsa wanda ko makarantar ba a saka shi ba har na fara batun zai yi wa ƙasarsa aiki. Fita muka yi ni da shi, ba mu zame ko ina ba sai wani banki. Can muka je ya buɗe min account kafin muka dawo gida. Da dare ina zaune na ji ƙarar shigowar saƙo. Ɗauka na yi ina dubawa cike da mamaki na ce, Bintu, zo ki gani. Matsowa ta yi kusa da ni ta karɓi wayar, tana bin saƙon bankin da kallo cike da mamaki nake kallon uban kuɗin da aka aiko cikin wayar tawa. Karɓar wayar tawa na ce, kin saki baki, ke baki yi magana ba kuma ke baki yi shiru ba. Ta ce, Nur, me zan ce, mamaki ne ya kama ni. Kuɗin nan fa idan aka canza su da kuɗin mu na Nijar sun kai 500,000 fa. Nazarin maganar ta na yi kafin na ce, kuma haka ne fa, to amma kuɗin menene? Ta ce, ki kira Alex ki tambaye shi mana, idan kuma ba shi da masaniya kawai ina gaban ki ne suka yi kuskure. Aminta ne da shawarar da ta bani na shiga kiran lambar Alex, bugu biyu ya ɗaga na ce, yanzu na ga saƙon kuɗi. Ya ce, okay, kenan sun aika miki da shi, dama sun ce min za su saka. Da mamakin jin abin da ya faɗa na ce, kuɗin menene wannan ɗin? Ya ce, kuɗin ki ne, albashin tallar da kika yi ne, dama dan baki da account ne shine na ce su jira har sai an buɗe miki. Ajiyar zuciya na sauke kafin na ce, amma ni fa ban yi dan a biya ni kuɗi ba. Murmushi yayi wanda sai da na ji ƙarar sautin sa ya ce, lamari ne na samun kuɗi, ko mu ma dan mu samu riba muka yi, to ya zama dole a kanmu mu biya dukkan wanda suka yi aiki tare da mu. Jin haka sai kawai na yi godiya kafin muka yi sallama. Na sanar da Bintu yanda muka yi da shi. Da murna ta wani rungume ni ta ce, kai Nur, mun zama masu kuɗi, wannan koyo muka koma gida ai mun samu abin yin jari. Dariya na yi na ce, a'a, ki bari dai mu yi aiki tukuru mu samu wanda suka fi waɗannan kafin a fara zancen komawa gida. Hira muka ci gaba da yi har lokacin sallah yayi muka yi alwala. Sai bayan mun idar da sallah ne kuma na ce, yauwa bari na zo na sauke Alƙur'ani akan waya tare ɗan abin da ba a rasa ba. Ta ce ni ma da Allah ki sauke min, sannan kuma ki riƙa yi min ƙari daga inda na tsaya. Karɓar wayar na yi na sauke mata kafin na sauke a wayata nema. Tun ina da shekara 15 na yi sauka tare kuma da wasu littattafai wanda ba a rasa ba, wanda duk dai ina zuwa makarantar Islamiyya zan ce kawu ne ya kasance malamina. Hawaye ne na ji sun taron min a idanuna, na ce Allah sarki kawu, insha Allah zan cire ka daga wannan halin da kake ciki, zan yi aiki yanda ya dace kuma na ciyar da kai da halal tamkar yanda ka ɗauki nauyina. Bintu ce ta share min hawaye ta ce ban san abin da kike tunani ba, amma ina fata Allah ya cika burinki. Murmushi na sakar mata tare da cewa bari mu yi sallar isha'i sai na koya miki karatun ko. Sai da ta amsa min kafin muka ci gaba da hira cike da farin ciki. Dan yanzu kam na san babu abin da yake damuna, sai dai kawai na yi wa Allah godiya akan ni'imar da ya yi min. Washe gari ina kwance sai ga kiran Alex. Ina ɗagawa muka gaisa, na ce angon Bintu. Dariya yayi ya ce rufa min asiri kar ta ji abin da kike cewa. Girgiza kaina na yi na ce kai kam da alamu tsoron matarka kake yi. Babu ruwana, ki shirya zan zo mu tafi unguwa. Da kyau na amsa masa kafin na miƙe da niyyar shiga wanka. Sai dai kuma Habib ya shigo ɗakin. Rungume ni yayi tare da faɗin momi. Tsugunnawa na yi na ɗaga shi sama tare da faɗin na'am. Sai kawai yayi dariya tare da ƙoƙarin sauka daga jikina don wayata da ya hango. Bidiyon wasu addu'o'i da na yi masa downloading na miƙa masa kafin na miƙe daga kan gadon. Wanka na shiga, bayan na fito na shirya cikin doguwar riga. Na saka babban mayafi na yi rolling ɗin kaina. Daidai lokacin da na fito falon muka yi ido biyu da Bintu. Ta ce kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Murmushi na yi mata kafin na samu waje na zauna. Ta ce ina zuwa haka da wannan kwalliyar? Mijinki ne zai zo mu fita. Wani taɓe baki ta yi ta ce su miji manya, na ga miji kam. Girgiza kaina na ce ina guje miki ranar nadama. Ni ce zan yi nadama? Allah ya tsare ni. Da kallo na bita na ce ba kya son ɗaukar shawara ke kam. Babu ruwana, ai idan ka ƙi ji ba za ka ƙi gani ba. Babu abin da zan gani sai alkhairi. Idan baki sani ba ma gara dai ki sani. Girgiza kai na yi na ci gaba da latsa wayata. Can ya shigo falon kafin ya ƙaraso ya sakar wa Bintu murmushi mai tsayuwa a rai ya ce Binto yau kin fi kyau. Ta ce malam gyara dai, Nur ta yi kyau ba wai ni ba. Girgiza kai ya ce a'a ni dai ina yaban matata ne. Wace ce ma Nur? Gorar ruwan da ke hannuna wanda na gama shanyewa na warga masa. Da sauri ya matsa daga wurin ya juyo muka haɗa idanu. Na ce wannan ce Nur. Dariya yayi ya ce Allah ya baki haƙuri Nur. Turo baki gaba nai na ce ai dama tun daga ka ga matarka dole ne ka kasa sanin wace ce Nur. Ni dai na ce a yi min afuwa tashi mu je. Miƙewa nai na ɗauki wayata na ce Bintu na tafi, to a dawo lafiya. Ta faɗa tana aika wa Alex harara. Girgiza kai nai na ce ba a hararar miji dai. Ta ce to umma ba za a ƙara ba. Ta faɗa kafin na ce ai gaskiya ce mijinki ne fa. Dariya ta ce su miji manya, wannan ne mijin? Ke dai malama ki tafi kawai ki dawo. Ban yi magana ba sai bin bayan Alex da na yi. Ina shiga motar na yi murmushi na ce angon Bintu. Dariya yayi ya ce ki rufa min asiri kar ta je ki ta yi min masifa. Ya ce zan kai ki wajen wata mata ne za ta baki training kafin ki fara aikin ki yanda ya dace. Gyaɗa kai na yi na ce sannu da ƙoƙari na gode sosai. Ya ce na fi son ki zama sarauniya a wannan ɓangaren yanda za a yi alfahari da ke. Ya faɗa yana mai ci gaba da tuƙinsa. Na ce yau ya aka yi ka fito ba tare da 'yan rakiya ba? Na tambaya ina mamakin zuwansa shi kaɗai. Ya ce ba na son duniya su san da ke ne har sai kin gama shiryawa tsaf. Daidai lokacin muka ƙaraso bakin wata makaranta. Shiga muka yi cikin wani aji na hangi wata mata da ɗalibanta tana yi musu magana cikin yanga wanda ga dukkan alamu haka yanayinta yake. Madam Lee, Alex ya faɗa bayan mun tsaya a ƙofar ajin. Waigowa ta yi kafin ta saki wani ƙayataccen murmushi kafin ta ce ku ci gaba. Yallaɓai ka yi wuyar gani. Dan murmushi ya yi kafin ya ce Madam Lee dalili ne ya sa to mu je ofis ɗina ko? Ta faɗa tare da yin gaba tana wata tafiya mai ɗaukar hankali. Mu kuma muna take mata baya. Sai da ta zauna ta saka aka kawo mana drinks ta ce yallaɓai ya aiki? Aiki da godiya, na kawo muku sabuwar ɗaliba ne. Zan baki arinta na tsawon wata 3. Ina so ki tabbatar komai ya kammalu. Wani shu'umin murmushi ta yi kafin ta ce gaskiya kam ka kyauta, ba zan baka kunya ba kamar dai yadda aka saba. Godiya yayi kafin ta fito da wata takarda ta umarce ni da na karanta sannan na saka hannu. Haka kuwa aka yi, ina gamawa ta miƙo min wani timetable ta ce gashi za ki riƙa zuwa sau 3 a sati. Karɓa na yi tare da yin godiya sai ta ce da ni sai jibi za ki fara zuwa. Muna godiya Madam Lee. Gyaɗa kai ta yi kafin ta miƙe tsaye tana murmushin nan nata da har lokacin bai gushe akan fuskarta ba. Ficewa muka yi daga makarantar don zuwa gida. Har na matsi na zo jibin kamar yadda ta faɗa don na ga abin da za ta koya min. Duk da dai ko mace ba za ta yi mata kallo ɗaya ta ɗauke kanta daga gare ta ba, balle kuma namiji. A ƙofar hotel ɗin yayi parking, na ce ba za ka shiga ba? Girgiza kai ya ce ina son zuwa gida ne. Dama ba daga can kake ba? Amsa min yayi da cewa daga gida nake, zan je gidan iyayena ne. Ido na zaro da mamaki na ce dama a nan garin suke? Eh, a nan suke mana. Aiki ne yayi min yawa shi yasa ban fiye zuwa ba. Wasu hawaye ne suka zubo min tunawa da mamana da na yi. Nai Saurin share su ina faɗin, gaskiya ka daina yin haka, babu kyau. Su iyaye ai kulawa ake yi da su, ba wai a wufantar da su ba. Yace ba za ki gane ba Nur, mama na ce idan na je sai ta riƙa takura min, amma zan yi ƙoƙari na riƙa zuwa. Murmushi na ce yawa ko kaifa, bari na je kar matarka ta gaji. Bai ce min komai ba, shi yasa ban kuma yi masa magana ba. Na bar motar zuwa cikin hotel ɗin. A zaune na tarar da Bintu tana karatu. Na ce matar Alex, karatun ne? Wani kallon mai akan ruwa ta yi min kafin ta ce ki yi min afuwa malama, amma ki daina haɗa ni da wancan mai jan kunnen. Na ce ke da shi insha Allah mutu ka raba, gara tun wuri ki yi haƙuri ma. Na faɗa kafin na nufi ɗaki dan ban shirya sauraron sauran masifar tata ba. Kamar koyan da Madam Lee ɗin ta faɗa, ranar da wuri na tashi na yi wanka na saka doguwar riga kamar dai kullum saboda na fi jin daɗin kasancewa a cikinta. Ina fitowa na hangi Bintu tana jera abinci a dining ɗin da ke cikin falon. Na ce amarya, yau girki kika yi mana? Banza ta yi da ni don ko cikanki ban samu daga gare ta ba. Zama na yi tare da jan plate na ce kina faji na amma kika ƙyale ni ko? Har lokacin da bata ce da ni komai ba. Sai na fara cin abinci na har na gama kafin na koma na yi brush na fito falo. A dining ɗin da na hange ta tare da Habib tana bashi abinci a baki. Na ce Bintu, laifin me na yi aka ƙyale ni ne? Sai lokacin ne ta ɗago ta kalle ni tare da faɗin ashe ma kin san sunana. Dariya na yi kafin na ja kujera na zauna na ce au, wai da ma fushin dan na ce da ke amarya ne? To ki yi haƙuri ba zan ƙara ba. Ta ce ki ƙara ma ki gani ko za ki ci riba. Ta faɗa tana wani murguɗa baki. Na ce gaskiya Alex ya aura wa kansa aiki. Kafin ta yi magana sai wayata ta yi ƙara, na ɗaga bayan mun gaisa ya ce driver yana ƙasa yana jiran ki. To gani nan zuwa. Na miƙe na ce zan tafi wajen training. Murmushi ta yi kafin ta ce Allah ya ba da sa'a. Bye bye na yi wa Habib kafin na sauka ƙasa inda driver ke jira na. Kai tsaye makarantar ya nufa da ni kamar yadda aka bashi umarni. Sai da ya parking kafin ya ce madam mun ƙaraso. Ɗauke ido na na yi daga kallon wayar da nake yi kafin na ce to na gode, zaka iya tafiya. Girgiza kai ya ce yallaɓai ya ce na jira ki har ki gama. Da mamaki na ce san ba za a yi haka ba, ka dai tafi kawai, idan na gama zan kira ka. Sai ya ce ki yi haƙuri dai ba zan iya tafiya ba gudun ɓacin ran yallaɓai. Gyaɗa kai na yi ganin dai ba tafiyar zai yi ba, na shiga cikin makaranta. Wasu na gani na ce sannan ku da Allah ina Madam Lee? Tun daga sama suka bi ni da kallo, yanda na shiga ta sai duk na tsargu. Ɗaya daga cikin su ce ta yi min nuni da wani aji ba tare ta yi magana ba. Bakin ajin na je kafin na kwankwasa ƙofar aka bani izinin shigowa. Kallon tun daga sama har ƙasa ta yi min kafin kuma cike da gatse ta ce daga ina? Amsa na bata da cewa ni ce Nur. Wani kallo ta watso min kafin ta ce daga ina? Shiru na yi ban amsa mata ba, sai kuma ta ce wace ce ke? Suna na Nur. Na faɗa tuni ido na ya ciko da ƙwalla yanda ta wani watso min mugun kallo. Magana nake yi miki. Wannan karan ta daka min tsawa bayan ta yi kamar bata ji abin da nake faɗa ba. Nur kike kowa? Ki sani ba za a zube min maƙudan kuɗaɗe domin ki amsa sunan Queen ba, amma ki ɓata min lokaci. Ina so daga yau ki cire wannan raunin zuciyar taki, domin a wannan aikin da kike shirin yi masu rauni babu inda suke zuwa. Ba zan yi miki da sauƙi ba domin nima da haka na iya. Sai kuma ta juya ta kalli gaba ɗaya 'yan ajin ta ce Lili zo nan. Wadda aka kira da Lili ta taso cikin iyaye ta zo ta tsaya a gabanta. Ki mata bayani. Sai ta koma gefe ta tsaya tana mai zuba mana idanu. Ita kuwa Lilin ta ce Nur ko? Sai na gyaɗa mata kai. Me yasa ba Queen ba? Ko dai sunan yayi miki girma ne, amma ni na ga yafi dacewa da ke. Ko ba haka ba? Ta karasa da sigar tambaya ga abokan karatunta. Nan suka amsa mata da haka ne. Yanzu a haka kike son zama tauraruwa? Kalle kifa da an ganki an ga tsoro da rashin sanin ciwon kai. Sai ta tsaya tana wani bina da kallo. Ba za ki iya yi min magana ba kenan? To ai wannan aikin banza ne. Babu abin da za ta iya yi, gara ma tun wuri kara ɓata lokaci. Tana gama faɗa sai ta koma ta zauna. Su kuwa suka fashe da dariya. Wadda ta tunzura ni na bar ajin da gudu ina kuka. Direba na samu na shige muka nufi hotel ɗin muka ƙarasa ina kuka. Sai na shiga ɗaki na yi kuka na na ƙoshi. Maganganun Lili suna dawo min a kaina. Ina takaicin yadda ban mayar mata da magana ba kamar yadda ta yi min. Daga wannan rana na ɗauki alwashin daina zubar da hawaye na, na kuma saka a raina wajibi ne a gare ni na amsa sunan Queen. Sai dai abin da ban sani ba a wannan rana, da gangan Madam Lee ta saka aka yi min wannan wulakancin domin a tunzura ni. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.